Wani labarin da muka samu yake yawo a shafukan yaɗa labarai abun mamaki. Jama'ar musulmi, waɗannan mata da kuke gani a hotuna kamar maguzawa ba su ba ne, musulmai ne cikakku Hausawa suna zama a ƙasar Saudiyya. Sun je Saudiyya ne neman kuɗi suka zama rikakkun 'yan maɗigo. Wannan hoto sun ɗauke shi ne a ranar da aka ɗaura musu aure irin na 'yan maɗigo mace da mace a birnin Jidda a ƙasar Saudi Arabia bayan sun kira taro na 'yan maɗigo da suka yi a cikin wani ɗaki. Ko da yake Jidda ba Makka da Madina ba ne a faɗin ƙasar Saudiyya, Makka da Madina su ne gurare masu tsarki wadda idan wani ya lalata ko bala'i ya faru a cikinsu sai mu damu. Amma Jidda dama an ce matattaran bariki ce a ƙasar Saudiyya ba gurin mai tsarki ba. Wato jama'ar musulman Arewa, musamman iyaye da suke tura yaransu ƙasashen Larabawa suna yin aikin wankau da wanke-wanke, ku faɗaka, sannan ku faɗakar da 'ya'yanku da kuke turawa don neman kuɗi. Yawancin matan da suke tafiya ƙasashen Larabawa hulɗa suke da 'yan maɗigo, wasu kuma suna zama cikakkun karuwai, kalilan daga cikinsu suke tsira da imaninsu, ba su faɗa ga hallaka ba.